Hangen Dala ba shiga birni ba.
Dan Allah dan Annabi, gwamnati ta maganin 'yan ta'addan nan tunda an naɗa sabbin hafsohi.
Muna sane tare da bibiyar biliyoyin kuɗaɗen da suke shigowa lalitar jihar Kano.
Ba wani abu na ci gaba da gwamnatin Kano ta kawo mutane.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Biyo bayan yunkurin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na cewa zai ɗauki mataki kan Najeriya game da zargin da ya yi na kisan kiyashi da ya ce ana yi wa mabiya addinin Kirista. Yanzu haka dai za a iya cewa batun ya fara shafar ɓangaren tattalin arziki, domin kuwa daga wannan Litinin zuwa wannan Talata da muke ciki, farashin dalar ta Amurka ya ƙaru da kusan kaso 1.3, lamarin da darajar naira ta faɗi da naira 14 da kwabo 61. Jaridar Bloomberg ta rawaito yadda babban bankin ƙasa CBN ya fitar da rahoton faɗuwar darajar ta naira, inda ya ce hakan ya faru ne sakamakon wancan yunkuri na shugaban Amurka Donald Trump kan Najeriya. Rahoton dai, kamar yadda Bloomberg ta rawaito, ya nuna cewa akwai barazanar rage saka hannayen jari wajen buƙatar musayar kuɗaɗe na ƙasashen waje. Ko da dai a baya-bayan nan akwai wani rahoto da ke cewa tuni gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin daina sayar da tikitin jiragen sama da dalar ta Amurka, wanda masana ke ganin hakan tamkar wata dama ce da ƙasar nan za ta yi amfani da ita wajen nema wa naira daraja. To ko me masana tattalin arziki ke cewa kan wancan batu? Ga Farfesa Kabiru Isa Ɗandago.
Matsalar wato ƙarancin masu zuba jari masu hada-hada a ƙasa yana sa farashin kuɗin wannan ƙasa darajar shi ta yi ƙasa, na ƙasashen waje kuma ya yi sama. Sannan kuma da wannan kurari zai sa su kansu 'yan ƙasan ma su dinga tunanin ya dangantaka su za ta kasance da abokan hulɗarsu na waje, wanda kuma zai shafi darajar kuɗin wannan ƙasa, saboda za a ta ƙoƙarin shigo da kayayyaki ne daga waje wanda babu kuma madadinsu a nan ƙasa. Kaga duk lokacin da kuma shigo da kayayyaki daga waje ya ƙaru, za ka ga darajar kuɗin wannan ƙasa ya yi ƙasa da kuɗin kuma ƙasashen waje ya yi sama. To ala kulli halin dai wannan abu na barazana na shugaban Amerika akan Najeriya abu ne wanda za a ce wato abin takaici, domin kowa ya yarda da Kiristocin da Musulmi da wanda ma ba su bin addini cewa wannan kashe-kashe da ake yi a Najeriya ba wai wani addini da ya shafa ba, duk mabiya addinai kowa yana ji a jikinsa. Saboda haka wannan abu dai abin takaici ne, wanda kuma muna fata ita gwamnati ta ɗau matakai na hanzari domin ganin cewa mutane sun samu kwanciyar hankali, tsarin tattalin arziki ya samu haɓaka.
Farfesa Kabiru Isa Ɗandago kenan, manazarci kan harkokin tattalin arziki a Najeriya. Wannan da yana zuwa ne a gabar da wasu rahotannin ƙarƙashin ƙasa ke cewa yanzu haka tuni shiri ya yi nisa wajen tura sabbin jakadun Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare, ciki kuwa har da ƙasar ta Amurka. Sakamakon yadda rahoton ya ce rashin fahimta na ci gaba da giftawa tsakanin Najeriya da wasu ƙasashen waje. Kuma dangane da batun na ƙasa Amurka, dattijo Sani Garka Ɗan Batta ya shigo da bayyana cewa yana da shawara ga shugabannin Najeriya.
Na ji wata propaganda da ƙasa Amerika take wa Najeriya. To mu a gaskiya da mu musulmi da kiristan Najeriya muna zaune lafiya. Saboda me? Mu musulmi mun san Allah ya ce tsakaninmu ba ƙabilanci. Domin ya ce ya ku mutanen duniya, ya ce shi ne ya halicce mu kuma ya halicce mu daga Adamu da Hawwa'u. Kaga asalin mu ɗaya, to mu zauna lafiya kan mu yadda da propaganda irin ta Amerika. Sai dai ina kira da mai girma shugaban ƙasar Najeriya a gaggauta maganin wa'annan 'yan ta'adda, domin 'yan su sun dira a ƙasar wa'ansu kiristoci sun kakahe su. To a duba irin musulmin da aka kai, to dan Allah dan Annabi mu zauna lafiya. Kowa ya riƙe addininsa a zauna lafiya. Mu musulmi masu son zaman lafiya ne, kiristoci masu son zama lafiya ne. To dan haka dan Allah dan Annabi mu zauna lafiya, mu so juna. Kuma dan Allah dan Annabi gwamnati ta maganin 'yan ta'addan nan tunda an naɗa sabbin hafsohi.
Dattijo Sani Garka Ɗanbatta kenan, wanda cikin waɗanda suka yi martani kan maganar ta shugaban ƙasa Amurka akwai jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, lamarin da Kwankwasawa irin su Ibrahim Amas Flyover ke cewa Kwankwason ya cika jagora ɗan kishin ƙasa.
Mikiya mai hangen nesa shi kaɗai ne ya tashi da shugaban ƙasar Amerika ke nema saki layi, domin ya manta Najeriya zaman kanta take yi. Shi ne ya nuna ya taya shugaban ƙasa, ya nuna mai nan Najeriya ba tana muna da yancin kai, sai da haka ba wata ƙasa za ta ba mu umarni ko wani waye ba. Sai da haka a rabu da shugaban ƙasa ya aikin sa yadda ya kamata. Idan agaji ko taimako za a kama nan mun magance matsalolin suka dame mu, ai ba laifi ba ne, amma ba dalilin da wani zai zo ya daga mana yatsa. Sannan mu ƙara jinjina madugun ɗariƙa Kwankwasiya, magajin Malam Aminu Kano, domin me abubuwan da kake wa Najeriya muna gode wa Allah mu 'yan Kwankwasiya. Sannan gode wa Balaraban gwamna mai adalci, mai titin ƙasa, mai titin sama, mai inganta ruwan sha, mai jika makoshin 'yan jihar Kano. Allah ya saka mana alkhairi gwamna. Sannan ina gode wa Alhaji na Goda da wannan naɗi da aka yi maka. Allah ya ƙara riko da hannuwanka domin zazzago da ci gaba a jihar Kano da kewaye. Ni so nake a kawo babbar kujerar da ya kamata a ƙara maka, domin yadda kake jibinta al'amuran talakawa alhajiji, da yadda kake da kishin matasa da mata, ya kamata mai girma gwamna a walura ta hu wata ankara hu akan alhajiji.
Da batun na Ibrahim Amas Flyover za mu dawo fagen siyasa, inda kamar yadda aka sani shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya bullo da wasu sabbin tsarika na ci gaban Najeriya da ya kira Tinubu Reform Agenda, har ma ya sanya tsohon ɗan takarar gwamnan Kano Malam Salihu Sagir Takai a matsayin coordinator wancan tsari, wanda ta sanya aka jiyo sakataren kuɗi da mulki na hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are, wato Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, na cewa an ajiye ƙwarya a gurbinta.
Godiya ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma mai girma Deputy Senate President Barau Maliya, wanda shine ya kai kawo wanda aka ba da wannan matsayi na coordinator na shiri na mai girma shugaban ƙasa na sabuwar Najeriya wajen inganta rayuwar al'ummar 'yan ƙasa. Wannan babban mukami tsari ne wanda shugaban ƙasa ya fito da shi, wanda yake alfahari da shi, wanda yake son ganin al'umma musamman matasa da kuma halin da aka shiga al'umma sun samu sauƙi. Don haka ne a gwamnatinsa iwara maƙudan kuɗi na ma'aikatu daban-daban, kowanne fanni da inda za a ci gaba da taimakawa mata da matasa wajen harkar dukkan wani nau'i na abin da ɗan adam yake yi ko a kudu ko a arewa a Najeriya baki ɗaya. Ya saka maƙudan kuɗaɗe wajen ganin wannan shiri ya tabbata. Kuma abin sha'awa shine gashi a jihar Kano an ɗauko tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano Malam Salihu Sagir Takai, wanda yake yana da gogewa, yana da ƙoƙari, yana da amana, wanda mun san cewar duk abin da aka bayar zai kai ga al'umma. So muna gode masa, muna ma fatan alkhairi, ko muna fatan cewar wannan abu da aka ɗauko zai sa shugaban ƙasa da izinin Allah, in Allah yarda, jihar Kano APC za ta dawo ta karɓi gwamnatinta da ikon Allah, da kuma shugaban ƙasa zai wuce a matsayin shugaban ƙasa da dukkanin fatan alkhairi da muke. Muna godewa shi Sanata Barau wajen wannan abu da ina taimakawa ya ɗauko zakakuri wanda aka saka shi akan wannan mukami. Za mu ci gaba da gwagwarmaya wajen tallata shugaban ƙasa da jam'iyyar mu ta APC.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, sakataren kuɗi da mulki a hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are. Kuma batun nasa na zuwa ne lokacin da ƙungiyar nan ta 'yan kishin ƙasa na sa kai ƙarƙashin jagorancin tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Usman Alhaji ta gudanar da taron da ta saba gudanarwa domin ganawa da mambobinta tare da auna nauyin gwamnatin Kano. Har ma sakataren ƙungiyar kuma tsohon kwamishinan ma'aikatar kasafi da tsare-tsare Alhaji Ibrahim Ɗan Azumi Gwarzo ya yi ƙarin hasken bayan taro.
Muna sanar da ci gaban da muka samu na rijistar mambobin wannan ƙungiya ta Volunteers for Democracy daga mambobi 60,000 zuwa 110,000, wato ƙarin mambobi 50,000 kenan. Har yanzu wannan gwamnati ta Kano na da jan aiki wajen kula da yadda take tasarrufi da dukiyar al'ummar jihar Kano. Labarun salwantar dukiya da hukumomin binciken cin hanci da rashawa na EFCC da ICPC ke aiwatarwa sun mamaye kafafen sadarwar zamani, wasu kuma suna gaban kotunan shari'a daban-daban. Waɗannan bincike-bincike ya jawo mana koma baya akan irin ayyukan da ya kamata a yi wa al'umma don cin moriyar dimokuraɗiyya. Muna sane tare da bibiyar biliyoyin kuɗaɗen da suke shigowa lalitar jihar.
Kano tare da makudan kuɗaɗen shiga na cikin gida. Akwai takaici duba da irin halin da makarantunmu, asibitocinmu da ruwan sha da sauran ayyukan more rayuwa ke ciki, kasancewar ko kusa ba su yi daidai da kuɗaɗen da ake samu ba. Cin amana sama da ƙasa da gwamna ya koka har yanzu bata canza zane ba saboda rashin ɗaukar matakan da ya dace. Volunteers for Democracy na cike da takaicin ganin irin yadda dangantaka ta yi tsami tsakanin jami'an tsaro na gwamnatin tarayya, musamman rundunar 'yan sandan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano. Ya kamata a ce an haɗa hannu da jami'an tsaro don ingantuwar zaman lafiyar mu baki ɗaya. Muna yaba wa shugaba Tinubu akan manyan ayyukan da yake gabatarwa, musamman a nan jihar Kano.
Honorable Ibrahim Ɗan Azumi Gwarzo kenan, tsohon kwamishina a jihar Kano, kuma batun nasa ya zo daidai da kalaman ahalin siyasar gidan Sanata Barau Jibrin da ke ganin gazawar gwamnatin Kano ƙarara, musamman da jagoran 'yan midiya na wannan gida Kwamrad Adamu Abdullahi Karkasara ke jaddada hakan.
Duk Najeriya ba jihar da suke da na sani na zaɓen gwamnan irin jihar Kano, tun daga kan wanda ya yi dalili ya yi sila na zuwan wannan gwamnatin, saboda ba abin da ya tsina na jihar Kano sai koma baya. In ka tafi ta harkar ilimi, me ake wa harkar ilimi? Da an zo an yi ƙarya da ciyar da abinci, uniform a makaranta, waye kaza. Yanzu me ake yi a jihar Kano? Babu wani tartibin abu da zaka gani ka ce gashi ana yi a makarantun da yadda suka ringa surutai suna ɗora makarantu ga lalacewa, firamare ta yi kaza, waye ta yi kaza. Har yanzu sai ka je makaranta ka da mutum 200 a cikin aji, ba abin zama, ba kayan koyo da koyarwa. In ka tafi ɓangaren yan kasuwa, dama su tuni aka rugurguza kasuwancin jihar Kano, aka rushe musu guraren su, aka tabarbara kasuwancin. Ba wani abu na ci gaba da gwamnatin Kano ta kawo mutane. In ka tafi maganar ruwan ya zama tarihi, yaron da aka haifa daga ɗan lokaci zuwa lokaci bai san me ruwan sha ba. Famfo idan ya gani a gidan sai dai a yi masa bayanin cewa wannan kaza ne, ba ruwa inda ake samun ruwa, ruwa ya gudu. Wannan gwamnatin wai me take so ta gaya mutane? Duk in ka tafi harkar noma, an ka tafi harkar tsaro, dan haka mutanen nan ba su shirya ba, suka zo sun zo da propaganda, za su yi kaza, za su yi kaza, da suka zo suka gaza yin wani abu. Duk abin da suke zargi ana kaza a baya da iyalai da wane ne, yau su suke yi dumu-dumu a cikin gwamnatin su. Suna zargi sata, waye kaza kaza, yau su ake zargi dumu-dumu, wancan a zarge shi da kaza, wancan a zarge da kaza. Alfarma annabi Muhammadu, wa'annan jagorori namu na jam'iyyar APC, kamar yadda muka zo muka haɗa kanmu, haka za mu zo mu tunkari wannan gwamnati in Allah da sai mun kai ta ƙasa, mun kafa gwamnatin jam'iyyar APC da yardar Allah.
Ba wai iya Comrade Adamu Abdullahi Karkasara ba da ke zaman mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin, shi ma dai Ibrahim Bala Saka cewa yake lokaci yayi da Sanata Barau ɗin zai kawo sauyi a siyasar Kano.
Sanata Barau I Jibrin Maliya, yau an wayi gari ƙoƙarin da yake iturmushe 'yan Kwankwasiya zama ya shafe babin 'yan Kwankwasiya. A shekaran jiya jiyan nan Sanata Barau I Jibrin Maliya ya karɓi sama da 1000 mutanen Kwankwasiya, wanda nan lokaci kaɗan za a shafe babin Kwankwasiya babu ta, wanda a lokacin da Sanata Barau I Jibrin Maliya ayyukansa suka watsu birni da ƙauyuka, wanda yake aiki grassroots, dan mai karas da ɗan mai yalo, sako yake kai mai har inda yake so. Sanata Barau I Jibrin Maliya ya raba taki ba zai lissafu ba, ya raba abinci ba zai lissafu ba, ya raba motoci, ya raba, ya raba, ya raba, kai ba za mu iya ƙirga ba, wanda su talakawa shaida ne. Shi isa suke kira ga Sanata Barau I Jibrin Maliya ya fito musu takarar gwamna. To da izinin Allah taro da aka yi, Sanata Barau I Jibrin Maliya insha Allahu ya amsa, ya yarda zai zo, shine dodon yan Kwankwasiya. Sanata Barau I Jibrin Maliya, kai zaka zama gwamnan Kano 2027 in Allah ya yarda, kafin rana ta kai ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na azahar mutanen Kano sun fara celebration.
To amma Ibrahim Bala Saka na faɗin hakan ne a gabar da jam'iyyar PDP ke ƙara bayyana shirinta na gyatta duk wata baraka, musamman da aka jiyo Honorable AA Sule Lokon Makera na wasu jawabai yayin da PDP ta rantsar da shugabanninta a ƙaramar hukumar Gwale ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdulhadi Dalhata Awilo.
Wannan taro ya yi taro, kuma muna godiya ga Allah, muna godiya ga shugabannin jam'iyya, musamman shugaban jam'iyya na karamar hukumar Gwale wanda a ƙarƙashinsa aka yi wannan taro. Amma ina son jawo hankalin 'yan jam'iyyar PDP na karamar hukumar Gwale, na jiha da kuma tarayya gaba ɗaya. Kada wannan da wasu shugabanni wanda suka amfana ga jam'iyyar PDP, wannan abu da suke yi abu ne suke ba dan jam'iyya ba, dan kansu. Kada wannan ya ba mu tsoro ko ya tayar mana da hankali, illa mu ci gaba da abubuwa wanda za mu jawo hankalin jama'a in an zo zaɓe mu zaɓe mu kada Tinubu in shaidawa shugabannin jam'iyya na Gwale cewa na ɗau alhakin cewa ba mu da office a ward ward. Duk wanda ya samo office award zan karɓa na shekara ɗaya domin mu ci gaba tabbatar da jam'iyyar PDP. Dr. Sunusi Muhammad Kani zai fentin ɗin jam'iyyar kowane ward da 'yan tabarma da za a sa a ciki.
Da kalaman na Honorable AA Sale Lokon Makera za mu gangara jam'iyyar NNPP da Salisu SP Sani Mai Nage ke cewa gwamnan Kano ya samu abokan aiki na gari, a don haka suke da wani hange a yankin Kano ta Kudu.
Abdullahi Ibrahim Rogo da shi da ɗan uwansa kwamishina na Land Honorable Abdul Garko. Wayannan mutane, mai girma gwamna, sun cancanci yabo 100%, sun cancanci abokan tafiya, kuma sun cancanci mutanen da ya kamata ka ɗauki amana ko nauyinta ka ba su, domin shi director protocol ma, mai girma gwamna, in ban da shi liaison office na Abuja da yanzu ya mutu muris. To amma ya yi tiriti da mutane a Kano, ya yi da shi a Abuja. Haka shi kansa mai girma kwamishina na Land shi ma haka yake wannan aikin ba dare ba rana. Don haka muna kira gare shi, shi Abdullahi Ibrahim Rogo da ya fito takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Karaye da Rogo. Shi kuma Abdul Jabbar ya fito ya nemi sanata na Kano South domin ya mana maganin wancan butulun. Kuma in Allah da wannan tafiya, mai girma gwamna, in an yi ta akwai nasara.
Amma duk irin zarge-zargen da ake irin wannan.
A ai wayannan mutum biyun ma da lissafa ma ba wanda aka taba zarga. Shi fa wannan director protocol na liaison office ya ji da mutane a Kano, ya ji da su Abuja. Shi ma wannan kwamishina na nan haka yake. Dan haka muna yi ba masa ƙwarai da gaske bisa ƙoƙarin na jikinsa Nasiru Ado Gwale, direban matan Kwankwasiya, shi ma yana ƙoƙari wajen tallata abubuwan da suke. Sannan jagoran mu Alhaji Jina Gode shi ma yana ƙoƙarin faɗar abin da Abdul Jabbar Garkon nan yake. Duka abin da suke yi yayi daidai, suna taimakon gwamna, suna taimakon gwamnati. A ƙarshe ina kira ga shi jagora Abdul Jabbar Garko, lalle bai amsa wannan magana roƙo da nake masa, ya fito takarar wannan kujera ta Kano South. Shi kuma Abdullahi Ibrahim Rogo ya fito ya nemi takarar Karaye da Rogo. Kuma a ƙarshe ina wa shi ɗan uwa Zakari Abdullahi Mai Taiba munna faɗowa jagorancin Kwankwasiniya Media Forum Kano sai ƙarƙashin jagorancin Alhaji Jina Goda.
Salisu SP Sani Mai Nage kenan daga jam'iyyar NNPP. Yanzu kuwa sai batun auna nauyin wakilcin majalisar tarayya da shugaban ƙungiyar Ba Aro Ba Ɗani Salisu Ado Kwada ke cewa nasu gwanin Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya cika gwarzo.
Duk talakan da ike yankin Rano, Kibiya da Bunkure, in dai yana da hankali yana tunani, dole ya so Kabiru Alhassan Rurum, domin Turaki Rano shi ne dan siyasar da ya fito da yankin ƙaramar hukumar Rano, Kibiya da Bunkure daga cikin wani yanayi da an wakilce mu shekara ya haso 12, amma ba mu ƙirga ribar wannan wakilci ba. Amma yau gashi a zuwan mai girma Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum Turaki Rano, mu al'ummar yankunan Rano, Kibiya da Bunkure babu abin da zamu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi, domin duk inda ka leƙa lungu da sako na yankunan Rano, Kibiya da Bunkure, mazaɓin mu da shiya shiya din mu da lokacin din yankin Rano, Kibiya da Bunkure, babu inda babu aikace aikace na mai girma Turaki Rano. Da haka wannan bawan Allah muke masa addu'a babu dare babu rana, domin dan siyasa ne tilo guda ɗaya mu a yankin Rano, Kibiya da Bunkure. Da haka babu wani ɗan siyasa da yake taimakon al'ummarsa a yankin Rano, Kibiya da Bunkure sama da mai girma Turaki Rano. Da haka mai girma Turaki Rano, ka ci gaba da aikace aikace a yankunan Rano, Kibiya da Bunkure. Mu al'ummar yankin Rano, Kibiya da Bunkure muna nan tare da kai, babu gudu babu ja da baya. Allah ya kai mu 2027, anan zaka ga amfanin al'ummar yankunan Rano, Kibiya da Bunkure, domin Turaki Rano ka cika mai kishin yankunan Rano, Kibiya da Bunkure. Da haka mu babu wani mai riga da stati zai buɗe mana ido a yankunan Rano, Kibiya da Bunkure. Na ji wasu yan karamar hukumar Kibiya sun zo suna shinshine shinshinen kujerar ta mai girma Turaki Rano. Da haka wannan dan majalisa na jiha na karamar hukumar Kibiya baka isa ka buɗe mana ido ba mu a yankin Rano, Kibiya da Bunkure. Da haka Turaki Rano muka sani.
Ba wai iya Salisu Ado Kwada ba, haka abin yake a ƙaramar hukumar Kumbotso da mataimaki na musamman kan harkokin rediyo Nura LY ke cewa lokaci yayi da za su fito da ayyukan wakilin su Honorable Idris Dankawu.
Wallahi kaska sai dai ki mutu da haushin kifi, domin shi Idris Dan Kawu ba ta ku yake ba. Idris Dan Kawu kullum abin da yake gabansa, me zai wa mutanen Kumbotso wanda zai amfana musu, me zai wa mutanen Kumbotso wanda zai taimake su, me zai wa mutanen Kumbotso irin yadda suka taimake shi a baya suka zaɓe shi ma ya taimake su a yanzu a wannan damar da ya samu. Amma ku yanzu gaba ɗaya kun hargitse, kullum tunanin ku yanda za ku yi Idris Dan Kawu sharri kala kala da makirci. Shi yasa Idris Dan Kawu ya ce Nura LY na ma SA na rediyo, na ce to ina godiya wani rabul, amma fa duk wani abin da kai na alkhairi an daina ɓoye shi a Kumbotso, domin da a baya in kayi abu muka ce za mu bayyana Sai ka ce a'a, saboda ni ban taba ganin mutum mai tawaru, mai tsantseni, mai sanya ɓoye abin da ya sama da Idris dan Kawu ba. Saboda in ya zo yin abu na taimako baya son ka gaya wa duniya ya yi taimako. Na ce to wannan rabul wannan abin ya ba mu matsala a baya, yanzu duk abin da kai zan fito na gaya wa duniya, zan fito na bayyana irin taimakon da kake, saboda ba ma faɗa wayannan masharrantan mutanen, wayannan da kusan a baya taimakon ka ne yasa suka je suka yi ilimi. Domin a 2011 da kuɗin ku muka fito muka yi kamfen ɗin Kwankwasiya, yau kuka taimaki tsarin nan aka ci zaɓe a Kwankwasiya, aka kwashe su, aka sa su a jirgi, aka kai su ƙasashen duniya suka yi karatu. Yau suna gani ku da kuka yi musu wannan taimakon sun manta. To ya kuke tunani kuma gaba me za ku yi wa Madugu?
Nura LY kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma batu ne da wasu mabiya ƙungiyar AA Zaura Media Forum irin su Hajiya Binta Uwar Marayu ke wani kira wajen tunawa da Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zauren, la'akari da hidimar da yake yi wa jam'iyyar APC.
Na gode wa AA Zaura saboda taimakonsa da adalcin da yake yi, dan wannan bawan Allah shi ba kujera ce da shi ba, amma bawan Allah nan wallahi talla duk islamiyya nan take lokar gaman 44 babu inda AA Zaura bai kai taimako ba. To in ban da AA Zaura wane ne yake yin haka? Kuma AA Zaura shi yake kula da marayu. AA Zaura wallahi ko ina da kwamiti din san gaya maka ana ta faman yaƙi da sha da fatauci ana hanawa, kuma duk wannan shiga ta AA Zaura wallahi tallahi yanzu matasan mu ga duk sun shiryu lokar gama 44 saboda taimakon ne AA Zaura. Wallahi AA Zaura inda za a samu 10 ishi a cikin Kano ma gaba ɗaya wallahi tallahi da mutane ba su sha wuya ba. Kuma inda za a samu 10 a irin AA Zaura wallahi tallahi ka gani yan midiya ba za su sha wuya ba, yan jama'iyya ba za su sha wuya ba, matan gari ba za su sha wuya ba, saboda AA Zaura mikiya ne shi mai hangen nesa. Kaga dai AA Zaura ba kujera yake da ita ba, amma ka diba ka ga irin taimakon da AA Zaura yake abin ya cika gari.
An ce jam'iyyar taku tana damawa da shi, shi yasa.
To ko ba ta dama da shi, dama ya nisa abu da yake audu gari ne fasuwa da isamu. Ai mikiya ne mai hangen nesa kuma bawan Allah ne da isa mutuncin mutane. AA Zaura fa in gaya maka je ko dare ko rana idan ka buga AA Zaura waya, AA Zaura sai ya ɗauki wayarka.
Hajiya Binta Uwar Marayu kenan a jam'iyyar APC. APC da daraktan hukumar samar da wutar lantarki a karkara ta ƙasa, Dr. Abba Aliyu Abubakar ke ci gaba da sanya fitilun sola a wasu yankunan Najeriya. Har ma Auwalu Ɗahir Tela ya shigo da kalaman godiya.
Wannan fitila ne daga sanda aka sa mana ta zuwa yau layin nan ya zama kamar rana. Muna farin ciki, muna godiya. Allah ya ƙara zumunci, Allah ya bashi abin da yake nema na alkhairi. Muna farin ciki da wannan fitila, alhamdulillah. Allah ya biya masa bukatunsa shi ma na alkhairi. Muna godiya MD, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, da daddare layin namu fadawa kwata aiki, amma yanzu daga sanda aka sa mana wannan fitila har masu kasuwanci ga sunan da daddare kowa zai zo fayo yadda ka san da rana, kowa harkokinsa yake. Alhamdulillah, muna godiya. Da yake layin namu layi ne na almajirai da kuma dai makarantu na ɗaukan fikihu, za ga yanzu ana ta karatun nan, ana ta wanda ya sa wannan fitila addu'a, ana ta masa godiya, ana addu'o'i akan wannan fitila da ya saka. Allah ya saka da alkhairi.
Auwalu Ɗahir Tela kenan. Kuma gabanin leƙawa ƙaramar hukumar Tarauni da rahoton ne ke cewa an samu sulhu a jam'iyyar APC. Bari mu je ga yankin Kano ta Kudu da Aminu Himma Kibiya lakabin ɗan minista ya shigo da sanya rigar kariya ga jagoran APC na ƙaramar hukumar Bunkure.
Masu taɓa martabar Profesa Yahaya Isa Bunkure, kun kawo goron gayyata kuma mun amsa, amma mu ba mu san iya siyasar cin mutunci ba, ba mu iya siyasar bambaɗanci ba. Siyasa muka iya ta a taimaki al'umma, a tabbatar da an inganta harkar ilimi da kuma tallafawa marayu da nakasassu da matasa a ko ina, ba ma wai a jihar Kano ko Kano ta Kudu ko kuma Ranar Kibiya da Bunkure ba. Ina mai tabbatar maka wannan bawan Allah ike zuwa ike sa yara a rediyo suke taɓa martabar Profesa Yahaya Isa Bunkure. Profesa Yahaya Isa Bunkure makamar Rano ya fi ƙarfin ka, ya fi ƙarfin kuma duk wani abu da kake tunani a rayuwar nan, domin mutum ne mai ilimi, mai rajin a taimaki al'umma. Mutumin nan ya tabbatar da ya sama wa ɗalibai admission tare da registration, adadin su shi kansa bai isa ya kirkire su ba. Ina mai tabbatar maka an tabbatar da ya sama wa matasa ayyukan yi, musamman akan harkar koyo, ba a jihar Kano ba, a wasu jihohin ma. Ina mai tabbatar maka Professor Isa Bunkure ya tabbatar da ya sama wa matasa aikin yi, yana taimakawa mata, yana kuma gina ajujuwa na karatu. Wannan bawan Allah duk wanda kaji ina kuka da hija'i, ina mai tabbatar maka kiyayya ce da bakin ciki da hasala. Wannan bawan Allah baka isa in kama sunanka ba, daga kai har yaran da kake turowa, to ina mai tabbatar maka a ɗinka Profesa Isa Yahaya Bunkure ya fi ƙarfin ka. Abubuwan da kuke faɗa game da Profesa Yahaya Isa Bunkure, waɗannan mutanen baƙin ciki ne, hasada ce, ƙiyayya ce da ikon Allah. Kuma Profesa Yahaya Isa Bunkure tangar Allah ce, ajiyar Allah ce. Profesa Yahaya Isa Bunkure ya ta ci gaba kenan.
Aminu Himma Kibiya kenan, wanda a kalaman Musubahu Abdullahi Gwaska shigowa ya da martani kan jawaban ficewa daga tsarin Kwankwasiya da ya ce ya jiyo a jiya daga bakin matashi Iliyasu Umar Korawa.
Akan wani ɗan yankan wuta ɗan karɓe karɓe, ina so in sanar da shi ita siyasa ba hauka bace, zami ma bulala bulala irin ta siyasa in dai zai taɓa mutane masu kima masu martaba. Kuma wallahi azimu muna so mu tabbatar da cewar ƙaramar hukumar Bunkure ta Kwankwasiya ce, ta mai girma gwamna ce, ta mai girma jagoran Kwankwasiya na duk duniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ce. Da wannan nake so in gaya ma cewa garin Korawa bai isa ba, har yanzu bai kai ba. Idan za ka je ka yankan wutarka, ka je ka yankan wutarka a wasu guraren, amma ka daina ƙarya da mutanen garin Kora, domin mutanen garin Kora mutanen arziki ne, masu amana ne, sun san darajar mutane, sun san wa yake kyautata musu. Ba zai yiwu akan wani mutum guda ɗaya ka zo ka dinga amfani da sunansu don biyan buƙatar kanka. Wallahi tallahi idan baka kuka da kanka ba, za mu zo mu ladabtar da kai ladabtarwa irin ta siyasa. In yi amfani da wannan damar in gode wa mai girma zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Bunkure dangane da ƙoƙari da yadda yake yi da mutane da kuma basu damammaki na ayyuka. Wannan muna jin daɗin su kuma muna ƙara godiya. Sannan babban jagoran mu Alhaji Awolu Kora, muna jin daɗi mai girma ciyaman ka ƙara riƙe wannan mutum hannu bibbiyu.
Da kalaman na matashi Musubahu Abdullahi Gwaska Bunkure za mu dawo ƙaramar hukumar Tarauni, inda rahoton ne ke cewa tuni an zauna a teburin sulhu dangane da rikicin cikin gidan da ke damun jam'iyyar APC. Har ma Hajiya Mariya Aliyu Darmanawa ta shigo da faɗin sulhu alkhairi ne.
Sulhu alkhairi ne. Malam Nasir Ja'oji daman shi mai son 'yan Tarauni ne, mai haɗa kan 'yan Tarauni, yana ta bi a haɗa kai kuma an haɗa kai, alhamdulillah gashi ana ta sulhu, mun gode wa Allah kuma ya amince da sulhu, ya yarda da sulhu. Kuma alhamdulillah Malam Nasir Ja'oji shine wanda ya fito tsayin daka yake taimakawa 'yan Tarauni gaba ɗayan su maza da mata. Malam Nasir Ja'oji shine zakakuri mai mana ayyukan alkhairi. Ka duba ka ga irin mutanen da ya ɗiba aka ba su aiki sama da mutum 60, an ba su ofa, kowanne yana karɓar albashi wani 400,000, wani 300,000, wani 200,000. Malam Nasir Ja'oji duk shine ummul aba'isin mutane suka samu kansu. Sannan kuma mu 'yan gidan Malam Nasiru Ja'oji da muka fito muna kare Malam Nasiru Ja'oji, mun san darajarsa da mutuncinsa. Shi shugaban jam'iyya shi ya fara ɗauko wannan rigima.
An ce da abin da ya faru shi nasa zama.
Ina shugaban jam'iyya shi ya fara furta wannan rigima, sannan Habu Zakar PA ya fara furta, sannan kuma shi ma Hafizu Kawo ya zo ya ɗora a kai. Shine muka ji ba daɗi muka fito kwanmu da ƙwarƙwatan mu 'yan Tarauni muke kare muhibbarsa yanda yake kare mana namu muhibba. Alhamdulillahi sulhu alkhairi ne.
Mariya Aliyu Darmanawa kenan daga APC ƙaramar hukumar Tarauni, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.